Assalamu alaikum jama'a masu sauraro da kuma kallon wannan takaitaccen bidiyo game da sabon darasi da muke ƙaddamarwa game da Python programming wanda muka sa suna Introductory Python Programming. Wannan sabon shiri ne da muke ƙoƙarin gudanarwa cikin wannan makon, kuma zai ci gaba da gudana har tsawon lokacin da Allah zai samu gudanar da shi. To, kamar yadda sunan da ya aka rubuta, gashi na Introductory Python Programming Sessions. Wannan wani sabon shiri ne da muka bullo da shi domin ba da ilimi kan ɓangaren programming wanda ake kira computer programming, kuma Python language shine wanda za a yi amfani da shi wajen gudanar da wannan darasin. Amma kafin nan akwai 'yan bayanan gabatarwa da yadda ajin zai kasance, kuma zai zo ga masu sauraro da kuma kallo wani sabon salo kenan za a ce, gashi dai gashi nan da Turanci amma kuma ana bayaninsa da Hausa. To, haka abin namu dai zai tafi kamar yadda sanarwa za ta gabata yanzu. Farko dai akwai session na farko, shine wannan da muke gabatarwa da muka sa session 1, shine gabatarwa da kuma yadda shirin zai kasance da yadda za a tafiyar da gudanar da wannan darasi namu na wannan kafa ta YouTube. To, farko dai dalilin dai da ya sa da wannan muka shirya wannan, to don a samu a faɗakar da 'yan uwa ɗalibai wani ɓangare na ɓangaren kwamfuta da kuma yadda za ka shirya tsara kwamfuta ta gudanar da wani aiki da kake so ta yi wanda ake cewa computer programming. Sannan kuma a ɗan yi bayani game da takaitaccen abubuwa game da wanda suka alaƙanci kwamfuta da kuma yadda kwamfuta ta faro tun daga farko har zuwa wannan lokaci da muke da shi. Wannan kuma zai kasance muna amfani da abin da muke cewa bilingual, yare guda biyu, kamar yadda dai rubutun kun ga a Turanci aka rubuta shi kuma bayanin da yake zuwa da Hausa. To, haka dai za a ci gaba da gudanar da ajin, a haɗa da Turanci a haɗa da Hausa da yadda abin ya kamata. In dai makasudin dai abin shine mutane su fahimci abin kuma su gane me ake so, wane saƙo ake so a isar. Idan aka isar da saƙon, to fahimta kuma abun koma a me ya zo, in ka gani ka riga ka san shi, ka riga ka san shi. Kuma waɗanda muke targeting su ne wanda ba su da wani experience akan menene ba ko ba ɓangaren su ba ne kwamfuta, wataƙila tsakaninsu da kwamfuta sai dai su yi kallo ko kuma dai su yi wani abu, amma dai su tsakaninsu da ita dai ga su nan sai kallo. To, wannan dai kawai zai ba da haske ne game da ainihin ita kwamfuta yadda take da kuma yadda ake programming, kuma ɗaliban computer science su ma za su samu abun da muhimmanci wajen ƙarin haske game da abubuwan da ake koyar da su da kuma ƙarin tun da shi ilimi baka san ta irin wane ɓangare za ka iya samun sa ba. Za ka iya tuna ba lallai ne ta ɓangaren da kake tunanin za ka same shi ka same shi ta nan ba. To, fata dai shine Allah sa wannan abin ya zama na mai amfani da kuma muhimmanci, kuma ya zamana ya buɗe wata hanya da yaranmu da ɗalibanmu za su samu damar ba da tasu suma gudunmuwar nan gaba dangane da abin da za mu gabatar a cikin wannan darasi. To, some logistics of the class shine wannan: za mu dinga yin wannan sessions ɗin, sababbin darussa dai duk sati, yanda dai abin ya kasance haka dai muke fata. Sannan kuma akwai link da za a yi providing a ƙasan wannan bidiyon da aka yi posting a YouTube. Idan wanda zai ƙunshi sauran bayani da kuma wasu document resources, wasu al'amura dai da suka shafi ɗalibai ko shawarwari Ko kuma links to scholarship opportunities, ko kuma dai wani abu da ya danganci da yake da alaƙa da karatunsu in one way or the other. To, sannan kuma wannan session ɗin ɗalibi ne ɗan uwanku yake gabatar da shi, don ma ne ƙoƙari na ba da gudummawa ta ɓangaren abin da nake tunanin zan iya ba da gudummawa a kai. Don haka ni ma ba gwani ba ne ba. To, wanda suke gwanaye kada su zama offended akan wannan. Dama ina yin sa ne ga wanda ma gaba ɗaya ba shi da wani alaƙa ko kuma any experience working with computer ko kuma programming languages ko kuma computing technology in general. To, kada idan ka samu wannan abun ya maka, ka same shi da muhimmanci, to alhamdulillah, wallahi alhamdu, haka dama ake so. In kuma kana ganin abu ne kamar wasan yara, to dama ba gwani ne ya yi wannan abun ba. Ni ma dai na yi ne don in ba da tawa gudummawa ga wanda ba su da wannan ɗin. To, da fatan za ku ji daɗin wannan shirin da za mu gabatar, kuma sannan da fatan abin da muke fatan ya haifar ya gudanar, za a cimma wannan nasara. Ba komai ne ya sa muka yi amfani da languages guda biyu ba, ma'ana Hausa da kuma haɗe da Turanci. Lectures gaba ɗaya, course material ɗin a harshen Turanci yake. Bayanin ne dai za a dinga haɗawa da Hausa. Sannan kuma wani abun dole dama dai sai dai a haɗa Turancin. Bayanin ba zai fito ƙarara a Hausance ba. Amma dai idan muka zo nan gaba a cikin ajin da inda za mu ɗan yi demonstrating abubuwa, za mu yi ƙoƙari mu hararo abubuwan yanda zai zamana an fahimce shi. Domin na fuskanci cewa akasari ɗan zamantakewa da na yi da mutane, wani lokacin yare yakan zama wani shinge tsakanin mutum da abin da yake so ya cimma. Kana son kai wannan amma wataƙila saboda tunda yare ne ba yarenka ba, kuma wasu abubuwan an gina su ne a wannan yaren da ba yarenka ba. To, kai ƙoƙarin ka hararo shi ta yanda kai za ka fahimce shi ɗin, mafi akasari yana wa mutane wasu daga cikin ɗalibanmu wahala. Tunda dai kamar shi Turanci mu a ɓangaren da muke, za ka ga in ba a makaranta ba, ba wani wannan. In ka dawo gida da Hausa za ka yi magana. In kana kasuwa da Hausa za ka yi magana da waye. Ɗan lokacin da kake magana da Turanci ko kuma kake mu'amala da abubuwan Turanci ɗin ba shi da yawa. In ka ware a cikin rana bai fi awa 1 ko awa, ka ce awa 3. Tunda ko a makarantar ma misali in an je dai kila iya ɗan wannan lokacin ne da malami ya shigo ko kaza za a yi wannan ɗin da Turanci. In kuka fito ko wani discussion tsakanin ku lokacin ma dai da Hausa dai za a yi mafi yawanci. To, za ka gani ba wai wannan ba ne ba, to wani wannan yakan ɗan zama kamar wani barrier tsakaninsa da ainihin fahimtar menene ainihin ake so a ce, wanda kuma zai sa har ya fahimci abun kuma ya dinga yin tambayoyi da yake ganin ya kamata a ce kaza, ya kamata a ce kaza. To, shine maƙasudin wannan ɗin, mu dinga hararo abun, mu haɗa shi da yarenmu da kuma al'amuranmu da muke na yau da kullum, wanda hakan wala Allah zai sa abun a ƙara inganta fahimtar abun, sannan kuma ya sa mu fahimci abun yanda ya kamata, wanda za ta kai har ga mu dinga tambayoyi, muna ganin muna tambayar me yasa aka yi kaza, ta yaya kaza ya faru, ya aka yi kaza, me yasa ba haka ba, me yasa aka bi ta wannan hanyar ba ta wannan hanyar ba. To, idan har ka fara irin wannan tambayoyin, wannan shi yake nuna cewa yes, ka fahimci abun nan, kuma dama wannan shine babban wannan ɗin. Idan ka fahimci abu shine za ka dinga tambaya a kai. Za ka ce ya aka yi kaza, ya aka yi kaza, ya aka yi kaza. Amma in baka fahimci abu ba, dama ba shi kenan, kowa ya nasa guri. Dama baka fahimce shi ba, ballantana ma haka damu ya aka yi kaza, ya aka yi kaza. Amma in ka fahimce shi ne za ka fara tambayoyi. To, shine burin mu a wannan ɗin, ka fahimci abun kuma ka fara wannan tambayoyin. In ka fara wannan tambayoyin ka ɗau hanya kenan daga nan kuma har inda ba ka san inda abun zai ɓullar da kai ba, wanda ya yi sanadiyyar kai ma ka ba da taka gudummawar ta wannan ɓangaren to ko ta wani ɓangaren daban. Wanda duk wasu ƙere-ƙere da kuke gani ana samu da su wani ci gaba, kamar yanzu matasanmu da suke da hazaƙa da waye, idan har ka fahimci abin za ka iya yin wani tunani da za ka riƙe kanka da shi. Ka dinga ƙere-ƙere tunda ko ka dinga tunanin abubuwa Kana developing applications, in dai ka iya programming ko kuma kana da knowledge akan software development da abubuwa irin wannan. To abu ne wanda yake za ka iya yin sa, za ka iya fahimtar sa. To wannan kawai ya zamana wata dama ce da za ka ɗan fahimci abin yanda yake, kamar a sa ka a hanya ne, sai kuma kai ta yi, shi kenan. To shine kawai burinmu a wannan darasi da za mu yi. To in ma akwai wasu sauran bayane-bayanai da suka ta'allaka da wannan darasi da ban yi bayanin a nan ba, a darasinmu na gaba ko kuma wanda za su zo nan gaba, subsequent lessons, ma yi bayaninsu ko da mun manta. Sannan kuma, ok, na yi bayanin ashe link ɗin nan. To sai mun haɗu a darasi na gaba. Wassalam.